الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau dai muna Lahadi 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda hakan ya daidai da 26 ga watan uku na shekara ta 2023. Yau za mu tashi aya ta 15 cikin tafsirin Suratul Anfal har ya zuwa abin da Allah ya so.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jiya mun ji aya ta 15 da ta 16 daga cewar Allah, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum alladhina kafaru zahafan fala tuwalluhum al-adbar, da cewar Allah, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqital aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa sa'at masira. Mun ji tafsirin wa'annan ayoyi, muka kuma shiga cikin tafsirin Ibn Kathir har muka zo inda malai ke cewa wa qala al-Imam Ahmad حدثنا زكريا بن عدي حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن زيد بن أبي أنيسة حدثنا جبلة بن سحيم عن أبي المثنى العبدي سمعت السديسي يعني بن خصاصية وهو بشير بن معبد قال أتيت النبي صلى الله عليه وسلم لأبايعه. Imam Ahmad ya kawo wannan hadisi da wannan isnadi har zuwa ga Bushair bin Ma'bad. Qal Bushair bin Ma'bad ya ce ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam li ubaya'a, nazo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin yi mashi mubaya'a. Fashtarata alayya, sai sharɗanta mani abubuwan da zai yi mani mubaya'a a kansu. Sai ya ce mani shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah abduhu wa rasuluhu. Shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sharɗin farko kenan, ka shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Wa an uqima salata, yace kuma sallah, wa an uaddi in ba da zakka, wa an ahujja hajjatal islam, na musulunci.
Wato aikin hajjin farilla. Wa an asuma shahr Ramadan. Abu na biyar, anna man walla dubura, domin na ji sahabbanka suna faɗi, suna cewa duk wanda ya juya ya ba da baya ana jihadi, faqad ba'a bi ghadabin min Allah, to ya koma da hushin Allah. Fa akhafu, dan haka ni ina jin tsoro, in hadartu zalika, in na halarci jihadi, khashitu nafsi, khashiyatu nafsi, raina ya tsorata, ko raina zai tsorata, wa karitul maut, kuma zan kyamaci mutuwa. Wannan ko da na ga alama za a kashe ni, to zan gudu, zan tsaya ba, zan gudu. In kuma na gudu, ga abin zai faru, Allah zai hushi da ni, kuma ga jahannama. Wasadaqatu, abu na biyu, zakka da kace in fitar da zakka, to gaskiya ba zan iya ba. Fa wallahi mali illa ghanaymatun, domin tunkiya guda kawai nake da ita ya Rasulullah, wa ashru zawjin, da kuma raƙumma guda 10, ko ushur zawd, raƙumi ɗaya cikin 10, shi kaɗai nake da shi. Rasala ahali wa hamulatuhum, abun tatsan nonon iyalina da abun hawansu, shi kaɗai nake da. Tunki ya ce ta muke tatsa, raƙumin nan shi muke hawa, ina magana ita da zakka? Faqabada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yada, to har annabi ya mika mai hannu. Kash, ku sai ta abin da ya daina ƙara. Har annabi, ku rufe windan nan ko iska ne ke shigowa. Har annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika mashi hannu, ya mashi mubaya'a. To da ya ji ya faɗi wayannan abubuwan cewa bai iya su, bai iya jihadi, bai iya zakka, sun maharraka yadahu, sai manzo Allah ya motsa hannun shi ya jayi, ya ce a to ba zan iya maka mubaya'a ba sai akan wayannan abubuwa din guda shidda. Sun maƙala, sannan manzo Allah ya ce mashi, fala jihada wala sadaqa, ba za ka iya jihadi ba, ba za ka iya sadaka ba, fa fi ma tadkhulul janna, to ga ya mani ya za ka shiga aljanna, ta wace hanya za ka shiga aljanna? Domin jihadi hanya zuwa aljanna ce, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sanya aljanna ƙarƙashin inuwoyin takubba, sadaka kuma hanya shiga aljanna ce. Lan tanalal birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku shiga aljanna ba sai kun ciyar daga abin da kuke so. To tunda baka iya wa'annan abubuwa din guda biyu, ya zaka shiga aljanna? Fa qultu ya Rasulullah, ana ubayi'uka. Yace to ya Rasulullah, yanzu kan na dawo, na yadda zan yi maka mubaya'a kan wa'annan abubuwa din guda shida duka. Fa bay'atuhu alaihinna kullahunna, sai ne mashi mubaya'a akan su duka. Sai da ba abin bauta da gaskiya sai Allah, tsaye da sallah, annabi Muhammad manzon Allah ne, tsaye da sallah, ba da zakka, aikin hajji, yin azumin watan Ramadan, yin jihadi. Ibn Kathir ya ce hadha hadithun gharib, wannan hadisi hadisi ne gharib min hadha alwajh, ta wannan fuska, walam yukhrijuhu fil kutub sitta, sannan ashabu kutub sitta ba su fitar da shi ba, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah, duk ba wanda fitar da wannan hadisi. Sai dai hadisin isnadin shi ya inganta. Al-Haythami ya fitar da shi a cikin Majma'uz Zawaid, ya kuma ce rijaluhu mawthuqun. To kaga wannan yana da alaka da faqad ba'a bi ghadabin min Allah da muka ji a cikin ayat. Wa qala al-Hafiz Abu al-Qasim at-Tabarani: حدثنا أحمد بن محمد بن يحيى بن حمزة، حدثنا إسحاق بن إبراهيم أبو النضر، حدثنا يزيد بن ربيعة، حدثنا أبو الأشعث عن ثوبان عن النبي صلى الله عليه وسلم. Sannan ya kawo wannan hadisi na Imam Tabarani da wannan isnadi har zuwa ga Thauban an Nabi sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Qala, manzon Allah ya ce, thalathatun la yanfa'u ma'ahunna amalun. Kai baya da za a tidin da kowannan thalathatun, La yanfa'u ma'ahunna amalun. Abubuwa guda uku aiki bai amfana tare da su. In dai kana ayyuka ɗaya daga cikin wa'annan guda uku, duk aikin da kai ba zai amfane ka ba. Ashirku billah, na farko shirka da Allah. Na biyu, wa uququl walidain, da saba wa mahaifa. Wal firaru min az-zahaf, da gudu a wajen yaki. Wa'annan ayyuka guda uku wanda ya yi su, to ba wani aiki da zai amfane shi. Sai dai wa hadha aidan hadithun gharibun jiddan. Wannan hadithin shi ma hadisi ne gharib, bi ma'ana da'if, hadisi ne mai rauni, domin a cikin shi akwai Yazid ibn Rabi'a, wanda Yazid ibn Rabi'a da'ifun jiddan. Wannan hadisi bai tabbata ba, domin mun riga mun sani shirka ita kadai aiki bai amfani tare da ita. Idan mutum yana shirka, ko ya yi sallah, ko ya aikin haji, ko ya yi zakka, ko ya yi komi, bai amfani shi, domin shirka tana ɓata aiki duka. Amma saba ma uwaye kaba'ira ne, gudu wajen jihadi kaba'ira ne, ba zai hana a karɓi sauran ayyukanka ba. فقال الطبراني أيضا حدثنا الحسن ابن كثير ساشا كوانا حديثي نا إمام الطبراني da wannan isnadi har zuwa ga Bilal ibn Yasar ibn Zaid, ya ce ya ji, ko kuma zuwa ga Amr ibn Murra, ya ce ya ji Bilal ibn Yasar bin Zaid maulan manzan Allah, ya ce na ji babana yana ba da hadisi daga kakan shi, kakana, kala kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah ya ce, man qala astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh. Duk wanda ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa wa atubu ilayh, yayi wannan istighfari, wa in kana kada farra min az-zahaf, to an gafarta mashi ko da ya gudu daga wajen yaki. Kaga san gudu daga wajen yaki kaba'ira ce. Idan mutum ya irin wannan istighfari, an gafarta mashi abin da ya gabata cikin zunubansa. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, Abu Dawuda ya fitar da shi da lamba ta 1517. Wannan hadisi kuma sai mala ya ce wa hakaza rawahu Abu Dawud, haka Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi an Musa ibn Isma'il bihi, daga Musa ibn Isma'il da wannan isnadi. Wa akhrajahu Tirmidhi, haka Tirmidhi ya ruwaito shi an al-Bukhari, daga malamin sa Imam al-Bukhari, an Musa ibn Isma'il bihi, daga Musa ibn Isma'il da wannan isnadi. Wa qala, ya ce gharibun, wannan hadisi garibi ne, la na'rifuhu illa min hadha al-wajh, amma ba mu san shi ba sai ta wannan huska. Wato hadisin hadisi ne fard, amma duk da haka hadisin sahihi ne. Qultu wala yu'rafu li Zaidin maula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anhu siwahu. Sannan Ibn Kathir ya ce shi wannan sahabi da ake kira Zaid maulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a san ya taba ruwaito wani hadisi ba daga manzon Allah sai wannan. Kun fahimci wannan da kyau? Tamam. Anan na tuna da wani bidiyo da na gani kwanakin nan cikin azumin nan na wani ɗan ɗarikar Tijjaniya yana kariya ga Salatul Fatihi. Ya ce Ali ibn Abi Talib ya yi salati ga annabi wanda a cikin shi akwai alfatihu lima ughliqa. Ya ce wani ya fitar da hadithin, wani ma ya fitar da shi, wani ya fitar da shi, har ya dangane da Albani a cikin sifar salatin nabi. Daga nan ya fara faɗaɗa bayani, ya ce ashe mutum na iya ƙaga salati ya ma annabi, kuma ya ƙaga salati ya ma annabi bai yi laifi ba. Da haka Salatul Fatihi da Bakari ya yi ibada cikin Ka'aba yana roƙon Allah ya bashi salatin da ya fi duk salatai, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne ga bakin shi kware. To sai ya manta da cewa duk wanda aka ruwaito daga wajen shi, sahabi ne ko tabi'i ne ko ɗaya daga cikin tabi'i tabi'i ne, aka ce yayi salati, bai faɗi falalar salatin nashi ba.
Ya dai kamar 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 da haka ilhama ce. Ya manta wahayin ilhama bai zuwa da shari'a sabuwa. Ba inda wahayin ilhama zai zo da wata shari'a sabuwa. Duk ilhama irshadi ne, nuni ne ga wani abu wanda ba za a ce yin shi ya zama shari'a ba. Uwar Annabi Musa an ce mata kawai ta jefa Annabi Musa ne cikin teku, kar ta tsorata, za a dawo mata da shi. Me na addini anan? Me wani sabon addini a ciki? Maryam ta ce arziki da ke zama daga Allah, anna laki hadha, qalat huwa min indillah. Wani abu da ta zo da shi sabo da addini? Kudan zuma, je ke yawo, je ke yawo kudan zuma, ka ciyo komi, ka zo ka yi ka fitar da zuma wanda ke waraka ce. Me na addini a ciki? Wani addini kudan zuma ya zo da shi? Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Wani abu ne na addini daban da ya zo daban da wanda annabi ya taho da shi? Fa aina tadhhabu? Ina hankalinka, ina tunaninka, ina kuke zuwa ne kuke rudewa? Kaga kenan akwai bambanci. Shi wancan bayan annabi ne ya mutu, wahayi ya yanke, Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. An rufe addini, an cika addini, an kammala shi. Yazo ya ce ya je ya ibada cikin Ka'aba, ya roki Allah ya bashi wani salati, ya bashi salatul fatihi. Irin wannan wahayi yana daidai da wahayin da ke zuwa da shari'a. Wahayin can da aka yi ma ƙudan zuma, aka yi ma Maryam, aka yi ma uwar Annabi Musa, yana daidai da wahayin da annabi ke zuwa da shi da addini? Ba su daidai. Sannan duk wanda ya salati cikin magabata, akwai wanda ya ce ga falalar salatin? Bakari bai ce ga falalar nashi ba. Sannan Bakari ba cewa an masa ilhama ba, cewa an yi masa wahayi, mala'ika ne ya zo har da saƙon takarda fara tana ɗauke da salatul fatihi. Ga yaman cikin duk waɗanda suka yi salati ga annabi wanda ta faɗi irin wannan. To wannan jumla da muka karanta ta wannan istighfari, kaga yana cikin istighfarin da yan dariƙa suke yi wajen wazifa. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayh. Eh, suna su akwai ƙarin hayyul qayyum. To dan kawai ne ce to kun ga ma annabi ya faɗi duk zunubin da aka yi, aka ce haka an gafarta. To wannan ga abin da ya shafi abin da annabi ya taho da shi, ba abin da ya shafi abin da Shehu Tijjani ya taho da shi bane. Dan Shehu Tijjani ya zo da ɗariƙa mai tsari na ibada daban da tsarin ibada da manzo Allah ya taho da ita. Kaga wannan shine bambanci, shine bambanci. Dan kada wani ya zo ce mana to ai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilai yana cikin abin da ake a ɗariƙa. Kuma ga irin ga hadisi ya zo ya tabbatar da wannan. Sai mu ce abin da annabi ya tabbatar daban da abin da Shehu Tijjani ya taho da shi. Kun bayyana wannan da kyau? Tamam. Ibn Kathir yace wa qad dhahaba dhahibuna ila anna al-firara inna ma kana haraman ala sahabati. Wasu malamai sun tafi a matafiyar cewa gudu da Allah ya hana a wajen yaki, yace duk kuma wanda ya ba kafirai baya ya gudu a wajen jihadi, lallai zai dawo da hushin Allah, za a kuma sa shi wutar jahannama. To sai wasu malamai suka ce wannan ya keɓance sahabban annabi ne, a wanda suka je yakin Badar, su ne Allah ya ma wannan alƙawali. Li'annahu ya'ni al-jihad, domin yana nufin jihadi, wanda ya gudu a wajen jihadi. Kana li'annahu ya'ni al-jihad, domin shi jihadi kana fardu ainin alaihim, domin jihadi a wannan lokacin fardu aini ne akan su sahabbai. Wakila alal ansari khassa, wasu kuma malamai sun ce wannan aya ta cewa duk wanda ya gudu wajen jihadi ya koma da hushin Allah kuma zai shiga jahannama, ta keɓanta ne akan al-ansar, la'annahum bay'u ala sam'i wa ta'a, domin sun yi wa manzan Allah mubaya'a akan jida biyayya fil manshati wal makrah, a cikin nishadi da cikin ki, kowane hali za su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To su al-ansar haka suka yi wa manzan Allah biyayya, suka yi masa mubaya'a akan cewa in za a je jihadi to za a je, kuma ba wanda zai gudu a cikinsu, komi sauki komi tsanani. To don haka wannan aya ta ce duk wanda ya gudu wajen jihadi Allah ya hushi da shi, zai kuma shiga wutar jahannama, to akan su ne kawai. Li'annahum bay'u ala sam'i wa ta'ati fil manshati wal makrah. Wa qila innama al-muradu bi hadhihi al-aya ahla Badr khassa. Magana ta uku, an ce ahlul Badarin ne kawai, wanda suka halarci yaƙin Badar su kadai ne wannan abu ya shafa. Kun ga nan muna da magana uku. Magana ta farko, sahabbai duka, duk wanda ya gudu a wajen jihadi a cikinsu, to shi ake nufi. Na biyu, al'ansar da suka yi wa manzo Allah mubaya'a cewa za su bi shi, za su taimake shi cikin nishadi ko cikin ƙi. Na uku, al ahlu Badrin, to su ake nufi da wannan aya. To wannan magana ta ƙarshe cewa ahlu Badarin ake nufi, rawa hadha, ruya hadha an Umar wa Ibn Umar wa Ibn Abbas wa Abi Huraira wa Abi Sa'id wa Abi Nadara wa Abi Nadara wa Nafi' mawla Ibn Umar wa Sa'id ibn Jubair wal Hasan al-Basri wa Ikrima wa Qatada wa Dhahhak wa ghairihim. Wa'annan sahabbai da wa'annan tabi'ai su suka ce wannan, su suka faɗi wannan magana cewa ayan nan ta keɓanci wanda suka je yaƙin Badar. Abdullahi bin Umar da Umar babansa da Abdullahi bin Abbas da Abu Huraira da Abu Sa'id al-Khudri. Wannan ɓangaren sahabbai kenan. Bangaren tabi'ai akwai Abu Nadara, akwai Nafi'u Maula Ibn Umar, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Ikrima, akwai Qatada, akwai Ad-Dhahhak da sauransu. Sun ce wannan aya tana magana ne akan ahlu Badr. Kuma ka duba wannan magana tana alamar ƙarfi, saboda ai wa'annan ayoyi tun daga farkon suran nan akan Badar ake magana, tun daga yasalunaka anil anfali har zuwa nan da abin zai zo nan gaba, duk akan mutanen Badar ake magana. Wa hujjatuhum fi hadha, hujjar wa'annan sahabbai da wa'annan tabi'ai ta cewa aya da ta ce duk wanda ya juya ya ba da baya ya dawo zai koma da hushin Allah, kuma makoma ta wutar jahannama, cewa mutanen Badar ake nufi kadai, annahu lam takun isabatun laha shaukatun yafi'una ilaiha siwa isabatuhum tilk. Domin su ai ba su da wasu jama'a da mutum zai gudu ya je wajensu. Ayar kuma ta ce duk wanda ya gudu a wajen jihadi ya koma da hushin Allah, kuma makoma shi wutar jahannama, face wanda ya gudu gudun shirin dawowa da wanda ya gudu gudun neman tallafi ko kai tallafi. To su ina su gudu su je wajen neman tallafi? Ku gaya mani, ina za su je neman tallafi? Su 313 ne suna fuskantar mutum 1000 kafirai. In waninsu ya gudu, ina zai je nemi tallafi? Babu, su kaɗai ne. Da haka aya tana magana ne a kansu su kaɗai, banda wasu. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah ya ce, Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba la tu'badu fil ard. Annabi ya ce ma Allah, ya Allah, in ka bari aka kashe wa'annan jama'a, wannan jama'an ka bari aka kashe ta, ba sake bauta ka bayan kasa. Da haka su kaɗai ne a lokacin a wurin, ba wani sai su. Da haka duk wanda zai je neman tallafi, agaji, ba inda zai je. Don haka ayar da ta ce duk wanda ya gudu a cikinsu zai koma da hushin Allah, zai shiga jahannama, to tana magana ne akan su su kaɗai. Domin kun san dalili? Saboda yaƙin shine na farko da manzo Allah ya fara yi. In an yi nasara a cikin shi, to alama ce ta cewa sauran yaƙoƙa za a yi nasara a cikin su. In ku aka riga aka faɗi, aka ci su da yaƙi, lamari kuma ya lalace. To shi yasa annabi ya taima Allah magiya kada ya bari a ci su da yaƙi. Da an riga an kashe su, to ho kenan, an kashe musuluncin. To shi yasa Allah ya wannan tsawon, ya yi wannan haɗan, tun da ku ne mabuɗin nasarar musulunci, ku ne mabuɗin ci gaban addini, ku ne mabuɗin ɗaukakar musulunci, to wallahi ku dage, ku dage, ku jajirce, ku tsaya, a buga, ku buga har sai ku yi nasara. Duk ko wanda ya kuskura ya ja baya, to zai kuma da hushin Allah, zai shiga jahannama. Jin wannan, akwai wanda zai ja baya? Kaga ba wanda zai ja baya. Da haka aya tana magana ne akan su.
Tunda shi ne farko, kamar yadda Bahaushe ke cewa zakaran gwajin dahi, to su ne dafi ko da haka da su za a gwada dafin ƙwarai. In suka riga suka ƙi, musulunci ya shiga uku kenan, musulmi sun shiga uku. Da shi yasa Allah yake so, shi yasa Allah ya masa wannan waɗannan su dage, kada wani ya ja baya, a tarwatse su, a ci su da yaƙi. Da an ci su da yaƙi, to an ci kowa da yaƙi kenan cikin musulmi. To shi yasa Allah ya wannan waɗan. ولهذا قال عبد الله بن المبارك عن مبارك بن فضالة عن الحسن في قوله ومن يولهم يومئذ دبرا. Da haka Ibn Fadala ya rawaito daga Hasan al-Basri cikin cewar Allah, duk wanda ya juya masu baya a wannan yini, sai ce zalika yawmu badrin. Jama'a, ku lura da wannan jumla, wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda ya ba su baya a wannan yini. Abu ya ƙara hitowa da kyau. Yawwa, kaga kalmar yawma idhin a cikin ayar ta nuna da mutanen Badar ake. Da haka ayar nan ba tana magana kan kowa da kowa ba. Shi yasa ai ranar da aka yaƙin Uhudu, bayan wannan yaki na Badar da shekara ɗaya an yi Uhudu, wasu sun gudu, amma Allah ce ya yahe musu. Yaƙin Hunain, bayan shekara 9 da yin na Badar, wasu sun gudu, Allah ya haɗu kuma sun gudu. Wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Ranar Hunain Allah ya haɗu cewa wasu sun gudu cikin su, amma duk da aka ce ya yafi. Ashe nan da ya ce wa man yuwallihim yawma idin duburahu, to ya Allah taimaka, Allah ya tallafa masa sahabbai, ya karrama su a wannan yaƙin, sun dage. Taɓa da yake abun abu ne mai wahalar gaske a ce mutum 313 su fuskanci mutum 1000, kuma 313 ɗin nan ba mai shirin yaki, ba abubuwan hawa. Wa'yancan ko su 1000 suna da shirin yaki, suna da shirin komi. Ai shi za mu zo mu ji nan gaba cikin taimakon da Allah ya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ya shiga waccan rumfa ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, Allah ya karɓi addu'ar shi. Cikin alamomin karɓar addu'ar, da ya fito daga cikin wannan rumfa da ya addu'a cikin ta, sai aka kawai ya duka ya ibi ƙasa cikon tafin hannun shi, ya ibi ƙasa sai ya watsa ɓangaren kafirin can su 1000. Watsa wannan ƙasar da ya yi, ba wani ɗaya daga cikinsu su dubun nan sai da ƙasa ta shiga cikin idon shi, hancin shi, bakin shi. Wallahi malam, sai ga mutane ko ta haka suna share abin nan ƙasa a ido. Kana cikin share ƙasa a ido sai ka ji kawai sara. Haka sabai suka dinga yi masu. Wallahi malam, mutum ya runtse idon tun yana ƙoƙari abin nan ya zubar da ƙasa ko ya kau da ƙasa daga idon shi, sai sara. Haka aka dinga bin su. Kamar za mu zo mu ji, sai ga shi an ci su da yaki arha. Ke sa Allah ce walan taqtuluhu walakin wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Farai to za mu zo kan wannan insha Allah. To yana cikin taimakon da Allah ya masa habbai kan sun dage sun tsaya, Allah kuma ya taimake su. Qala zalika yawma badrin. To tunda Allah ya ce wa man yuwallihim yawma idin duburahu, sai Hassan Basri ya ce zalika, wannan yini, yawma badrin, shine yin ranar Badr. Fa amma yau, ya ce amma yau gudu a wajen yaki yana nan a matsayin kaba'ira, yana nan a matsayin haramun, laifi ne cikin kaba'irorin laifuffuka. Ku fahimci wannan da kyau. Amma ita magana aya cewa duk wanda ya gudu makomarsa jahannama kuma zai koma da hushin Allah, to wannan ya danganta ne ga mutanen Badar. Kuma da Allah masa wannan haɗin, sun ji haɗin Allah, sun dage, sun tsaya har Allah ya taimake su. An kashe na kashewa cikin kafiran Makka, inda aka kama mutum, aka kashe mutum 70, aka kama mutum 70, saura kuma suka gudu. Wa qala Ibn al-Mubarak aidan an Ibn Lahi'a haddathani Yazid ibn Abi Habib قال أوجب الله تعالى لمن فر يوم بدر النار. Kun ji wannan? Ibn al-Mubarak ya karbo daga Ibn Lahi'a, Ibn Lahi'a daga Yazid ibn Abi Habib. Yazid ibn Abi Habib ya ce Allah ya wajabta shiga wuta Ga wanda ya gudu ranar yaƙin Badar. قال ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله. Saboda abin da Allah ya faɗi, duk wanda ya gudu, duk wanda ya juya musu baya a wannan yini, hushin Allah ya tabbata gare shi kuma makomashi wutar jahannama. Sai dai wanda ya gudu ko wanda ya ja baya, ya yi gudun shirin dawowa ko ya yi gudun kai ɗauki ko an san ɗauki. Wa amma falamma kana yawm Uhud ba'da zalika, amma ranar Uhudu bayan yaƙin Badar, kala sai Allah ya ce: innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, innal ladhina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Amma yaƙin Badar, yaƙin Uhud da ya zo, sai Allah ya ce hakika waɗanda suka gudu a cikin ku ranar da jama'a biyu suka haɗu, jama'ar musulmi sahabbai da jama'ar kafirai, to duk wanda suka gudu a cikin ku, inna mastazallahum shaytanu bi ba'd ma kasabu, shaytan ne ya sa cikin talalabiya saboda wani laifi da suka yi can baya, sai ya samu tsoro a wajen yaƙin Uhudu sai suka gudu. Wala qad afa Allahu anhum, amma Allah ya musu afuwa, Allah ya musu afuwa. To kai dan shi'a, me naka ciki? Dan shi'a suna yawan makale ma wannan aya, sai su ce ai kun ji yaƙin Uhudu, wani ya gudu, wani ya gudu, wani ya gudu. Na ji sun gudu, wanda suka gudu suka ma laifi ya ce ya yafe, kai me naka ciki? Bakin ciki. To kul mutu bi ghaidikum, ga ya musu ku mutu da bakin cikin ku. Allah da sahabbai suka ma laifi wanda suka gudu ranar Uhudu ya ce ya yafe musu. To in ji ta kome annaka. Thumma kana yawm Hunain, sannan bayan yaƙin Badar sai ga yaƙin Hunain ya zo. Ba'da zalika bi 7 sinin, bayan yaƙin Uhudu, bayan yaƙin Badar da shekara 7, ba tare kamar na faɗi a baya ba, shekara 7 sai gashi an zo kuma yaƙin Hunain. Kala sai Allah ya ce thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka gudu. Kuma ka dubi gudun da sahabbai suka yi a yaƙin Hunain, gudu ne na lalura. Wallahi ko kai ne sai ka gudu. Wallahi malam, na farko ba zato babu tsammani malam, kawai suka dinga jin kibau ana harbi daga ko'ina. Wani rafi ne, ashe kafin su zo rafin kafirai sun lallabe, sun ɓaɓɓoye cikin rafin. Sahabbai kawai suka shigo cikin rafin, aka dinga shigowa kamar ruwa na kwarara. Rundunar yaƙi don su 12,000 ne. Ba tsammani ba zato ba tsammani, kawai suka dinga jin ruwan kibau. Kawai sai sahabbai suka dinga ji ana musu ruwan kibau ta ko'ina, gabas, kudu, arewa, yamma, ko'ina. Ba kuma tsammani, ba wai an fito fito na fito ba, gaba da gaba ne. Sun ɓaɓɓoye ne suka dinga halbin su. Wannan yasa suka gudu. Shine Allah ce thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka gudu. To bayan sun gudu, me ya biyo baya? Thumma yatubu Allahu min ba'di zalika ala man yasha. Sannan Allah zai karɓi tuba wanda ya so cikin su. Ya karɓi tuba kenan, ya yafe musu. To don haka malamai suka ce cewar da Allah ya duk wanda ya gudu a wajen yaƙi zai gudu zai koma da hushin Allah kuma makomashi jahannama. To wannan hukuncin ya taƙaita ne akan ahlu badrin, dan su ne zakaran. To gudun kada su yi abin da zai tsorata na baya, shi yasa Allah ya masa wannan fada, dan kowa ya shiga taitayin shi. Kuma Allah da iko ne dukkan su shiga taitayin su. Yakin Badar ba wanda ya gudu. Da aka ko makiyin sahabban annabi sai ya jinjina musu game da yaƙin Badar. Ko makiyin sahabban annabi sai ya jinjina musu game da yaƙin Badar. Sun yi abin da Allah ya umarce su, sun kuma dage, sun jajirce. Wa bi sunan Abi Dawud wan Nasa'i wa Mustadrak al-Hakim wa tafsir Ibn Jarir wa Ibn Mardawai min hadith Dawud ibn Abi Hind an Abi Nadra an Abi Huraira an Abi Sa'id annahu qala fi hadhihi al-aya. Allahu akbar. Kaje da Ibn Kathir ke gwada mana hanyar nazari. In kana so ka yi nazari wajen Musamman tafsirin Alkur'ani, to ka bi littattafai daban-daban. Yanzu ku ji wannan aya ce guda. Ibn Kathir, ka ji irin littafin da ya nazari, ya ce wa fi sunan Abi Dawud, a cikin sunan na Abi Dawud wan Nasa'i wa Mustadrak al-Hakim wa tafsir Ibn Jarir wa Ibn Mardawai, shi ma tafsiri ne, min hadith Abi Dawud Abi Hind an Abi Nadra an Abi Sa'id annahu qala fi hadhihi al-aya. Abu Sa'id al-Khudri ya ce a cikin tafsirin wannan aya, wa man yuwallihim yawma idin dubura innama nazalat fi ahli Badrin, innama nazalat fi ahli Badrin. Yace wannan aya da Allah ya ce duk wanda ya gudu a wannan yini ya ba su bayan shi, to lallai zai koma da hushin Allah, kuma makoma shi wutar jahannama. Sai ce to wannan ya keɓanci waɗanda suka halarci yaƙin Badar ne. Wa in kana sababun nuzuli fihim wa hada kulluhu la yafi an yakuna al-firaru min az-zahf harama. Amma duk da haka fa, cewa wannan aya ta keɓanci ahlu Badrin, wannan fa ba yana nufin cewa gudu a wajen jihadi, mutum ya gudu ya tsorata ya gudu, cewa ba haramun ba ne. Haramun ne lallai. Ala ghairi ahli Badrin, duk wanda zai gudu wanda ba cikin ahli Badrin ba a wajen jihadi, shi ma yayi aikin haramci. Amma cewa faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam, wanda ba ta shafe shi ba. Allah sa jama'a kuna ganewa. Yawa, wa in kana sababun nuzul fihim, duk da sanadiyar saukar waccan aya ta cewa duk wanda ya gudu zai kuma da hushin Allah kuma makomashi jahannama, ta sauka ne akan mutanen Badar. Kama dalla alai hadith Abi Hurairah al-mutaqaddim, kama yadda hadith Abu Hurairah wanda ya gabata ya nuna. Kaga Annabi ya faɗi abubuwa guda bakwai da suke rusga mutum, suke jefa mutum cikin wuta. Sai faɗi cikinsu akwai gudu a wajen jihadi. Min anna al-firara min az-zahab min al-mubiqat, cewa lallai gudu wajen yaki yana cikin mubiqat, kama huwa madhhabu al-jamahir, kama yadda wannan ita ce matafiyar al-jamahir. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلو المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ba kai jifa ba lokacin da kai jifa, Allah ne da ya jifa. Wali yubliyal mu'mini, domin Allah ya jarabi mu'minai, minhum da minhu da wannan jihadin, bala'an hasanan, jarabawa mai kyau. Inna Allah sami'un alim. Lalle Allah mai ji ne ko masani ne. Dalikum, wannan taimako da Allah ya muku na cin kafiran Makka da yaƙi a ranar Badar, suna su 1000, suna cikin shiri da tanadi na yaƙi, ku kuna 313, babu shiri ba tanadi, ba kuma fito da nufin yaƙi ba. To wannan taimako da Allah ya maku zai ci gaba da irin shi. Wa anna Allah, kuma lalle Allah muhinu kaidil kafiri, kuma lalle Allah mai raunanar da kaidin kafirai ne. Allah zai ci gaba da taimakonku akan kafirai, zai ci gaba da raunana shirin kafirai. Kaga wannan albishiri ne, wannan bushara ce ga musulmi duka, cewa bayan taimakon da Allah ya masa habban Annabi a ranar Badar, to zai kuma ci gaba da taimakon musulmi a koyaushe, zai dinga raunana kafirai. Ba da yanzu ba musulmi a doron ƙasa, wallahi mala, babu irin shiri da kafirai ba sa yi kan musulmi da musulunci. Sun yi tanadi, sun yi shiri, sai sun gama da musulunci da musulmi. Amma ina, wa ya aballahu illa an yutimma nura. Wannan aya kuma Imamu saboda bayan an gama yaƙin Badar, sabai sun fara suna ta bayani tsakankanin su, na kashewa ne, na kashewa ne, na kashewa ne, kowa yana faɗin irin ƙwazon da ya a wajen yaƙin. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya, Falam taqtuluhu, ba ku kashe su ba, wato da dubarar ku da ƙarhin ku. Walakin Allah qatalahum, sai dai Allah ne ya kashe su, domin shi ya ba ku tamkini, shi ya ba ku azzafaru, shi ya ba ku dama, shi ya taimake ku. Ai mun ji tun farko Annabi ya gama addu'a, yana fitowa daga inda ya addu'a sai ya ibi ƙasa kawai sai ya watsa. A wata ruwaya ce ma Aliyu bin Abi Talib yayi ebo man ƙasa, ya ebo ya zuba mai ga hannu sai ya watsa. Babi amma hakikanin wanda ya aikin shine Allah. Da aka ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. Wato dubara ku, ƙarhin ku ba shi ba ne, taimakon samun dama ku kashe su daga Allah ne. Sannan Allah ya dawo kan annabi ya ce masa wa ma ramaita walakin Allah rama, kai kuma baka yi jifa ba. Wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, baka yi jifa ba lokacin da kai jifa, Allah ne ya jifar. Anan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, tabbatar da jifa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, isar da jifar daga Allah. Fare wace irin ƙasa ce da mutum zai iba a tafin hannunsa ya watsa ma mutanen da tsakanin shi da su akwai kilomita 5 ko kilomita 2 ko 3 ko kilomita 1, ya watsa musu a ce ta shiga idon duk mutum 1000? Ai ka san isar da ƙasar aikin Allah ne, amma aikin na farko nawa ne? Watsa ƙasar aikin wane? Isar da ƙasar ta je idan kowa a cikin mutum 1000 aikin wane? Aikin Allah ne. Shine ma'anar wa ma ramaita idh ramaita. Wafi da wannan aya, wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, baka yi jifa ba lokacin da kai jifa, Allah ne ya jifa, kai kai, amma zuwa isar da ita ta shiga idon kowa cikin waɗannan kafiran Allah ne ya yi. To wannan kuma fasara ita ce daidai. Wannan Ibnu Khalaf, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba halbin shi, halbin ya kai ga kai, ya ratsa shi har shiga cikin jikin shi, wanda ya zama sanadiyar mutuwar shi. Sai suka ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama, wannan jifa ce da manzon Allah ya yi wa Ubay ibn Khalaf. Magana farko kenan, amma wannan tana da rauni. Magana ta biyu suka ce lokacin da aka ce yaƙin Haibara, akwai wani kafiri mugu da shi bai zo wajen yaki ba, yana can gida kwancen shi yana hutawa, ana ce mashi Ibnu Abi Huqaiq. Ibnu Abi Huqaiq yana can kwance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mashi kibiya, ya haka sai ya halba. Mana sai aka kibiyar nan tana ta kwana, ta yi kwana, ta yi nan, ta miƙe, ta yi kwana, har ta shiga gidan shi. Yana saman gado, ta je ta halbe shi. Kibiya ana halbata sai aka ta yi miƙe can, ta yi nan, ta dawo, ta yi haka, ta je gidan shi, ta shiga gidan, yana saman gado, ta halbe shi. Suka ce wai wannan shine ma'anar wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Kaga kenan magana farko ta ce wannan jifa ta faru ne ranar Uhudu, ranar Uhudu la inda aka kashe abin nan Ubay ibn Khalaf. Magana ta biyu tana cewa ranar Haibara inda aka kashe Ibn Ubay ibn Abi Huqayq. Amma gaskiyar magana duk wannan ba su ba ne, domin isnadin wa'annan maganganu yana da rauni kamar yadda za mu zo mu karanta. Nan kuma da Allah ya ce walakin Allah qatalahum, da ya ce masahabai wa ma falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ba ku kashe su ba, Allah ne ya kashe su. To mun ji Allah ne ya kashe su, haka ne tabbas. Ta mata wace hanya? Tunda Allah na da hanya, Allah na da hanyoyin kashe mutane daban-daban. Ana cewa mutuwa guda ce, amma sababinta yana da yawa, dalilinta yana da yawa. To da Allah ya ce walakin Allah qatalahum, tunda wajen yaƙi ne suka mutu, sahabbai ne suka sare su.
Halbe su. To kuma Allah ya ce ba ku kuka yi ba, ni na yi. To da Allah ya yi da kanshi, ta wace hanya ya yi? Shine Ibn al-Jauzi ya ce wasu malamai sun ce ta hanyar mala'iku, tunda yaƙin Badar ai mala'iku sun zo sun yi shi. To ta hanyar mala'iku ne Allah ya kashe wa'annan kafirai. Da haka ta uku shine ya jefa tsoro a cikin zukatansu har suka kasa taɓuka komi. Allah ya ba ku dama ko ka kashe su. Duk ma abin da za a faɗi ba zai kore walakin Allah qatalahum ba. Ƙwarai, mala'iku aka sa suka kashe su. Allah ne ya taimaki mu'minai ya aza su a kai. Ta wace hanya, ta wace hanya, ko dai ma wace hanya za a ambata. Dan Ibn al-Jauzi ya ambaci hanyoyi guda huɗu da malamai suka faɗa, wa'anda ɗaya daga cikin su Allah ya biya kashe su. Ko ma wace hanya ce Allah da ya yi, illa dai sababi shine wa sababi su ne wa sahabbai. Sahabbai su ne sababi, su suka yi mubashara, su suka ji, su suka yaƙin. Amma cin nasara har aka kashe duk wanda aka kashe, wannan aikin Allah ne, ko ba haka ba? Da kyau. Abu na biyu, ƴan uwa, aqidar mu ta Ahlus Sunna. Wannan aya tana ɗauke da aqidar Ahlus Sunna. Wannan aqida ta Ahlus Sunna da ita Ibn Kathir ya buɗe tafsirin wannan aya, ita ce khalqu af'alil ibad, khalqu af'ali al-ibad. Ahlus Sunna muna da aqidar cewa ayyukan da muke yi, yadda Allah ya halicce mu haka ya halicci ayyukan. Allah kuma ya faɗi wannan ƙarara a cikin Alkur'ani, ya ce inna Allah khalaqakum wama wallahu khalaqakum wama ta'malu, wallahu khalaqakum wama ta'malu. Allah shi ya halicce ku, shi kuma ya halicci abin da kuke aikatawa. Da haka mu da ayyukanmu duk halittar Allah ne. Allah ya halicce mu, ya kuma halicci ayyukanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqa kulla sani'in wa sin'ata. Inna Allah khalaqa kulla sani'in wa sin'ata. Allah shi ya halicci duk wani makeri da kuma abin da yake kira. Da haka da mu da ayyukanmu duk halitta Allah ce. Saboda a cikin ayar gashi Allah ya faɗi aiki, sai ya jingina shi gare mu, sannan ya ce aikin kuma nashi ne. Ya ce falam taqtuluhum, ba ku kashe su ba, walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su. Ya tabbatar su sun yi aiki, sannan kuma ya ce shi yayi, dan ya tabbatar da aikin nasu shi ya halice shi. Ta shiga da kyau. Ta biyu, manzo Allah ya ce ma manzo Allah wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ya tabbatar da annabi yayi, ya ce wa ma ramaita, baka yi jifa ba. Saboda me? Saboda yayi. Sai ya nuna tasirin jifar ba daga wajenka ba ne, kai jifa, amma tasirin ta daga wajen Allah ne. Kaga tabbatar ma aikin manzon Allah aikin Allah ne. Ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Da haka aqidar Ahlus Sunna tana cewa Allah ko kuma bayi, ayyukan da suke yi su ne suke yin su. Ya halicci ayyukansu, amma wajen aiwatarwa su ke aiwatarwa, ba shi Allah ke tursasa su ba. Wannan ma ku fahimci ta da kyau. Allah ya halicce mu, ya kuma halicci ayyukanmu, amma aikin mu ne muke yi da zaɓin mu da son mu, ba shi ne yake tilasta mu ba. Jama'a, kun gane? Aiki mu da ayyukanmu Allah ne ya halicce su, amma ayyukan mu ne da kanmu muke yin su, ba shi Allah ke tursasa mu yin su ba. Wannan wata ta shiga? Yawwa. Saboda wasu 'yan bidi'a suna nan da ake kira Jabriya, suna cewa wai duk aikin da bawa ke yi, da'a ko sabo, wai Allah ne ya tursasa shi yayi. Don haka wai Allah bai da dama ya ma mutum azaba dan yayi laifi. Wannan magana ta su gaskiya ce? Ba gaskiya bace. Magana banza ce, an gaishe ka. Magana banza ce ƙwarai. Dan da Allah ya halicce mu, ya halicci ayyukan mu, ya kuma ba mu zaɓi. Bayan zaɓi ya ba mu iko. Da haka ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yace inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yace Wa hadainahu najdain. Hanyoyi ne guda biyu, wannan mai kyau, wannan mara kyau. Allah ya gwada mana su, ya ba kowa kuma zaɓi. Zaka iya zaɓar mai kyau, zaka iya zaɓar mara kyau, amma shi abin da yake so ka yi mai kyau. Daga in ka yi aiki mai kyau, kai ne ka yi. In ka yi mara kyau, kai ne ka yi, ba Allah ba ne ya tursasa ka. Kun gane wannan? To wannan aya tana tabbatar da haka. Dan gashi ya ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, sannan kuma ya ce wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Ta shiga wannan? To ku biyo mu bashin ƙarin bayani gobe insha Allah. Ci gaba.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna ƙara gudanar da wasu game da asusun neman taimakon aikin faɗaɗa wannan makaranta ta Sahaba. Har yanzu yana nan buɗe, waɗanda aka shata su zagaya sai su zagaya domin karɓar wannan taimako. Sannan kuma akwai asusun ajiya na bankin Jaiz mai sunan Sahaba Islamic Center mai lamba 000082619 4, 0000826194, Jaiz Bank, Sahaba Islamic Center. Sai sako daga masallacin Sahaba game da darussa 30 akan kalmar shahada. Darasi na huɗu, imani da mala'iku yana nufin abubuwa guda uku kamar haka: imani da samuwarsu, imani da waɗanda muka san sunayensu daga